Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 14. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Washe gari da za su tafi kuwa har kuka ta dinga yi saboda za ta rabu da masoyinta. Haka ya dinga lallashinta kamar wata ƙaramar yarinya yayin da ake ta musu dariya. Babu yadda Zahra ba ta roƙi Fadila akan ta yi haƙuri su tafi su bar ta ba, amma san Fadila ta ƙi. Haka dai akan dole ta haƙura ta bi su, wanda kuwa duk bai ji daɗi ba. Wannan tafiyar dai tare da Anti da Khadija suka yi ta. Sun sauka a ɗaya daga cikin shahararren wurin saukar bakin nan na ƙasar Dubai, wato Burj Khalifa. Ko da suka isa dai kasa gane kan Zahra suka yi. Don haka ma tsawon kwana 2 da suka yi ba tare da ita ake fita shopping ba. Kullum tana ɗaki tana faman tunani. Idan ka ganta cikin walwala to suna waya ne. Fadila kuwa ta yi masifa ta gaji, cewa ma ta yi da su Papa. Sun sani kawai da an haɗa bikinsu tare su je su cinye juna, kowa ma ya huta. A can Dubai Burj Khalifa a yau Saturday tun duk sun tafi shopping kamar yadda aka saba, wanda kuwa Fadila ta dinga masifa akan yadda Zahra ta bin su bayan duk plan ɗinsu tare suka yi. Anti take ta bata haƙuri akan ta ƙyale ta tunda da hankalinta baya tare da ita. Zahra tana zaune a kusa da window na ɗakin suite ɗinsu yayin da take ta hangen masoya suna kai komowa a harabar wajen. Sosai take ta hakaitowa ita da Mustapha a cikin wannan yanayi. Gani ne ta yi murmushi ta ce, "I really love him. Ya Allah, ina roƙonka kar ka ɗauki raina ban kasance matar shi ba." Bata ankara ba ta ji wayarta tana ringing, namba ce wadda bata sani ba ta gani. Don haka ta ɓata rai ta ce, "Waye wannan?" Tana amsa kuwa ta ji muryar shi yana faɗin, "My angel, ba kya so ki amsa wayar bebin ki ne?" Cike da mamaki na ga ta tashi tsaye ta ce, "Baby, na ga lambar Dubai. Ta yaya haka?" Murmushi ya ce, "Yes my angel. Saboda ke yanzu haka ina Dubai." Ji ya yi ta saki ihu yayin da ta tsalle wanda sai da ya toshe kunnuwan shi. Ta ce, "Wallahi baby, na yi farin ciki, kana ina ne? Gani nan zuwa." Yana dariya ya ce, "Ina waje kusa da street. Maybe idan kika ƙwallo ta window ma za ki iya gani na." Ai kuwa gani ne ta leƙa window yayin da ta hango shi a tsaye in black pickup ne a kan shi, yayin da yake riƙe da sunglass ɗin shi a hannun shi. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Na shiga uku, ya zan yi da san shi?" Gani ne ta ɗauko wata green flowery kimono ta ɗora a kan English wear ɗinta na jeans da jeans trouser da sleeveless top ɗinta. Bayan ta yafa gyalenta a kanta ne ta ɗauko ƙaramar handbag ɗinta ta fita. Mustapha dai ba a yi 5 minutes da suka yi magana a waya ba, sai ganin ta yayi a gaban shi. Cike da mamaki ya ce, "Kai, har kin zo da wuri haka, haka kika yi missing ɗina kenan." Da yake ta gane abin da yake nufi ta fashe da dariya ta ce, "Allah ina bala'in son ganin ka ne shi yasa. Ya kai ka zo, ka yi kyau sosai." Dariya ya ce, "Ki ma kin yi kyau my angel. My trip lafiya kalau, kin san yau Saturday ne shi yasa na so na ganki. Shine na biyo flight jiya da daddare, yanzu kuma gani." Tana murmushi ta ce, "Wallahi na ji daɗi, ban taɓa tunanin za ka zo ba." Yana murmushi ya ce, "Ai zan iya komai akan my angel ɗina don kawai ki farin ciki." Hannuwan shi ya sa aljihu ya ce, "So yanzu me zami?" Tana murmushi ta ce, "Yanzu dai mu je ka yi breakfast, dan na san baka ci wani abin kirki ba." Murmushi ya ce, "Gaskiya ne." Tana dariya ta ce ya ce, "To mu je to." Cike da farin ciki suka nufi wurin cin abinci a nan Burj Khalifa. Bayan sun gama cin abincin ne kuma suka yi deciding su kira su Fadila don su haɗu a kasuwar, saboda Fadila tana kiran shi tun yana Najeriya.
Tana ƙorafi a kan Zehra ta ƙi raka su kasuwa. A can Dubai Mall kuwa sosai sa'anti suka yi mamakin ganin Mustapha. Fadila ta ce, "Gaskiya wannan soyayyar taku ba 'yar ƙarama ba ce. Ni fa kuna sa ni ina tuhumar kaina. Anya soyayyar da nake yi da my sweetheart kuwa ta kai?" Fashewa suka yi da dariya inda Mustapha ya ce, "Ke ko?" Fadila tana dariya ta ce, Ni kam na ji daɗin zuwanka. Domin kuwa na rasa gane kan Angel ɗin nan taka. Anya ya Musti ba ka yi mata asiri ba kuwa?" Anti ta ce, "Ko kuma ita ta yi mishi ba?" Yana dariya ya ce, "Ai dama za ta yi min asirin da ta taimake ni." Wannan maganar kuwa tasu dariya suka sha sosai. Haka dai suka ci gaba da siyayya. Shi dai Mustapha duk wani abin da ya gani ya yi mishi kyau sai ya siya ma Zehra. Sa'an kuwa kallon ikon Allah kawai suke ta yi. A lokacin da suka je wajen da ake sai da gwalagwalai, suka dinga zaɓar sarƙoƙin da za a zuba a kayan lefen Fadila. Mustapha wanda yake zaune a gefe ne ya hango wasu zobuna haɗe da juna, da ganin yadda aka ajiye su kasan za su ja kuɗi. An yi locking ɗinsu but simple elegant sosai suka yi mishi kyau. Jina ya kira ɗaya daga cikin sales reps ɗin a shagon yayin da ya sa shi ya ɗauko mishi. Mustapha wanda ya riƙe zobunan gani na ya yi murmushi ya ce, "Kyawawa." Mutumin ya ce, "Ai na musamman ne gaba ɗayansu." Jina ya ce, "My angel." Zahra wacce suke ta faman zaɓen sarƙoƙi ce ta juyo da sauri ta ce, "Yes baby." Ya ce, "Zo nan." Da sauri ta je wurin shi ta ce, "Gani." Ya ce, "Bana ninki." Ta miƙa mishi cike da mamaki gani na ya ɗauki zoben ya sanya mata. Sosai zoben ya yi ya shige ta ya mata kyau. Yayin da ta zaro ido ta ce, "Wow baby, waɗannan sun yi fa." Yana murmushi ta ga ya ɗauki ɗayan zai sa a hannun shi. Da sauri ta karɓa ta ce, "Ni zan sa maka." Yana murmushi ya miƙa mata ta karɓa sannan ta sa mishi. Ji suka yi gaba ɗaya shagon ana tafi har da su Fadila. Cike da mamaki suka juya suna kallon duka idanuwan da suke kansu. Yayin da suka fashe da dariya, Mustapha wanda ya ɗaga masa hannu alamar godiya yake. Ya kalle ta tare da kashe mata ido ɗaya ya ce, "Kin san me? Mun yi engage ba." Zaira kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna. Mai shagon kuwa yana ta murna za a yi musu ciniki. Addu'a yake ta yi Allah ya sa Mustapha ya siya, domin kuwa zobunan suna da masifar tsada wanda kuwa tsadarsu ne yake hana mutane siya. Mustapha yana kallon mutumin ya ce, "Me price ɗin shi?" Ya ce, "Dirham 40,500." Gani na Zera ta zaro idanu yayin da Mustapha ya fito da credit card ɗin shi zai miƙa ma mutumin. Da sauri ta ƙwace katin ta ce, "Me kake haka? Ka san kuwa nawa ne? Zai kai fa miliyan 4 fa a kuɗin Najeriya." Mustapha wanda yake kallon ta ya ce, "Na sani mana kuma na ji. Ai na musamman ne kuma mu ma da ke na musamman ne." Gani ya yi Zaira tana ƙoƙarin zare zoben daga hannunta yayin da ta ce, "Wallahi sun yi tsada baby, zobe ne fa." Da sauri ya riƙe hannunta ya ce, "Ki daina mana. Zan iya kashe duka kuɗina ko da kuwa shi ne na ƙarshe a kanki. Ke ta musamman ce a wajena, ina son ki sosai." Ya gyara ma zoben zama a yatsar ta ya ce, "Bani card ɗin." Murmushi ta yi mishi sannan ta juya ta kalli mutumin tare da ɗaure fuska ta ce, "Amma ina fatan dai waɗannan ba su da tsada." Mutumin ya yi murmushi ya ce, "Ai wannan duk inda kika shiga a duniya masu tsada ne. Na taya ku murna na engagement ɗinku." Mustapha wanda yake kallon Zaira ya ce, "Ai ba ita ce lucky ba, ni ne na lucky. She is my angel." Sa'anti dai suna nan tsaye suna ta mamakin yadda wannan masoyan suke ta faman zabga soyayya a cikin shago. Sosai suka dinga yi musu tsiya amma ko a jikinsu. A dalilin wannan cinikin da Mustapha ya musu, masu shagon kuwa suka yi ma Fadila ragi sosai akan kayan da ta siya. Har 'yar set na sarƙa suka ba Khadija kyauta. Ko da suka dawo masaukin su, Zaira ta kalli Mustapha ta ce, Baby, ina ka sauka? Yana murmushi ya ce, yanzu da daddaren nan ai zan koma. Gani ya ta ɓata rai yayin da su Fadila suka dinga yi mata dariya. Fadila ce ta ce, yanzu ya Musti, kana nufin kawai ka zo ne don ka ganta ka koma? Yo Allah, wannan soyayyar ta ko da ɗauki numfashi take. A ranar ta yi tare da kallon anti ya ce, wallahi anti, ya kamata ki hukunta yarinyar nan, tana da matsala ne, gaba ɗaya ta gama raina ni. Anti ce ta ce, to ai abin mamaki ne wannan, ni ban taɓa ganin irin wannan soyayyar ba. Mustapha dai ganin sun sa shi a gaba ne ya ƙyale su ya dawo hankalin shi wurin Zehra wadda take tafi shi ya ce, tashi mu je yawo. Ko kin gaji ne? Zarab suka ga ta miƙe ta ce, mu je. Mustapha wanda shi ma ya miƙe ne ya ce, sai mun dawo. Fadila tana kallon Zehra ta ce, to Angel, a da lafiya. Bayan sun fita ne Fadila ta ce, wallahi ina murna a kansu, musamman ma my friend ita. Sosai dream ɗinta ya zama gaskiya, ya Musti shi ne irin mutumin da ko da yaushe take roƙo Allah ya bata, gashi kuma yanzu sun kasance tare. Su anti suka ce amin, ni ma na ce amin. Zaune suke a park ɗin yayin da Zera take wasa da wata tattabara. Mustapha kuwa kallonta kawai yake yayin da take burge shi, shi kansa ya rasa wani irin so yake yi ma Zera. Burin shi bai wuce mallake ta ba a matsayin matar aure. Ko da yaushe cikin nuna mata so da ƙauna yake. Gani na ya ɗan ɓata rai yayin da wata zuciya take nuna mishi tafiyar da zai yi zuwa Italy. Ajiyar zuciya ya saki wanda hakan ya sa ta yi saurin waigowa ta kalle shi tare da faɗin, me ya faru? Kai tsaye ya ce, I love you. Tana murmushi ta ce, ka ce wani abun mana. Shi ma murmushin ya yi tare da kamo hannunta wanda yake sanye da zoben da ya sanya mata ya ce, ki ma alkawarin ba za ki taɓa cire wannan zoben daga hannunki ba. Daga ranar da kika cire kuwa ya hakan yana nufin babu ni a cikin zuciyarki. Ya ɗan yi murmushi ya ce, ni ba na fatan hakan ta faru. Matse hannun shi ta yi a cikin nata ta ce, na maka alkawari my love, kai ma kai min alkawari. Ya ce, mun yi wa juna alkawari, sai dai mutuwa ce za ta raba ni da shi. Cike da murna ta ce, ka yi min wani alkawarin kuma. Ya ce, me? Ta ce, kai min alkawari idan muka yi aure za ka dawo da ni nan ƙasar. Ina son na ɗan zauna na wani lokaci, ina son ƙasar sosai. Yana murmushi ya ce, na miki alkawari idan muka yi aure a nan ƙasar za mu yi honeymoon ɗinmu. Gani ya ta sa hannu ta rufe idanunta yayin da shi da dariya. Suna nan suna hirar soyayya ne ta hango mai sayar da popcorn. Ji ne ta ce, baby, zan ci popcorn. Girgiza kai yayi ya ce, ke da popcorn ko? Dariya ta yayin da ya ce, idan zan iya tunawa. Haɗuwanmu da farko akan popcorn ne. Gani na ya dafe kai ya ce, oh my God, kuma wai har na mare ki. Bata ankara ba ta ga ya sauka tare da dukawa har ƙasa ya ce, don Allah ki yafe min akan marinki da na yi lokacin nan. Gaba ɗaya na sha-sha-sha ne wallahi. Fashewa ta da dariya tare da riƙe hannun shi ta ce, don Allah ka tashi baby. Ni kan bana tuna baya, kawai abin da na sani shine ina ƙaunar ka. Yana murmushi ya miƙe tare da faɗin, thanks my angel, bari na kawo miki popcorn ɗin. Tana kallon shi yana forin mai popcorn yayin da ta buɗe jakarta ta ciro shirt ɗinta ta sanya saboda rana. Mustapha wanda yake gaban mai popcorn ɗin yana jiran turn ɗin shi, gani na ya juyo ya kalle ta yayin da ya murmushi ya ce, ina son ki Zahra. Daga nan kuwa ya fiddo wayar shi ya yi zooming ɗinta yayin da ya dinga ɗaukar ta hotuna. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake maku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.